Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe, sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu?
Eh.
To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida Fruit Pieces da Rufaida Thick and Creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Idan ka mallaki gida a garinku, to lalle ka kama hanyar bunƙasa. Idan kuma ka mallaki gida a Abuja, lalle ka bunƙasa. Idan kuma ka mallaki smart home, to lalle kana ji da kanka.
To ka ji ƙarin bayani, Malam Umaru.
A to, in dai haka ne, ni ma fa ba za a bar ni a baya ba.
Kaga abin da ziyarar gidan ka jawo mu. Sai da ta tirsasa ni muka je, dole sai da muka je muka sai gida a Silipco Smart Homes.
Amma ai ka wuce wajen alaji. Smart Home ai shine gida. Zaka sarrafa gidanka daga duk inda kake a cikin wayarka. Zaka rufe ƙofa, zaka iya buɗewa a duk inda kake.
Ko ka kashe TV ko ka kunna fitila.
Sannan za ka iya zuge labule, sannan ka rage shi, ka kunna AC ko kuma ka rage. In ka ga dama ma za ka iya kashewa gaba ɗaya.
Shin akwai na'urar da zaka danna idan ka yi baƙo ya kawo maka ruwan sha?
Nan kuma sai dai ka sayi robot, mutumi na.
Ko kuma ka ƙara aure ba? Kamar ya me haka? Sai dai a nan gidan wallahi, mara mutunci.
Ni dai so nake na gina gidan nawa yadda nake so. Sulipco Smart Homes ɗin kana ganin za su mai da min shi smart ɗin kuwa?
Kwantar da hankalinka mutumina, ai ba ma gida ba, har filaye suna saidawa. Za ka iya siyan fili mai girman 250 square, 300 square da kuma 500 square.
Suna da filaye a Katampe Extension Phase 1 da kuma Phase 2 da kuma Katampe Main. Sannan kuma suna da fili masu girman 450 square a Idu.
Ga kuma ginannun gidaje da suka yi a Jabi, ni ma a nan na sai guda.
Idan ma filin ka siya, za su iya zuwa su gina maka duk kalar da kake so.
Da kayi tunanin mallakar gida, ga Slipco Smart Home, ba su wuka da nama ka sha mamaki. Slipco Smart Homes, inda nagarta ta haɗu da zamani. Suna nan a su 401 Mai Tamama, namba 41 Osun Christian Mai Tama, Abuja. Ko a tuntuɓo annan nambobin waya kamar haka. Slipco Smart Homes.
Ban ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Ban iya saɓan alkawari ba, har abada ba zan janye ba soyayyar ki. Gidan sarauta, gidan sarauta. Ko na faɗa, ko ma dai kar na faɗa, so ya girmi dalilina. Wanda nake miki ya wuce kalmar wakina har abada. In dai an matsa gyaɗa, mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina. Sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta.
To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina? Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba na gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yi hakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba.
Ai ban san ke mahaukaciya ba ce, ba ki da hankali. Dama abin da kike yi a gidan nan kenan ban sani ba. To ina tarbiyyar da muka yi miki kina yarinya karama har kika isa aure? Kuma ina huɗubar da muka yi miki lokacin da aka ɗaura auren ki zaki taho gidan miji?
Baba, kai haƙuri, kai haƙuri. Abin bai kai haka ba. Girma ya fara kama ka. Kada ka zo kai abin da kai kanka zai ja maka wata matsalar da tafi wannan. Don Allah kai haƙuri.
Ba gara ni kan ta ja mun ja mata matsalar ba? Yau da a ce ina da wata yarinyar ƙanwarta wadda ba ta da aure, ko ma yarta ce ko ƙanwarta ce, da na canza maka ka sake ta kawai ka samu kwanciyar hankali.
Ranka shi daɗe, ayi haƙuri. Ayi haƙuri. Do Allah do Annabi kai haƙuri. Kuskure ne an riga an yi da kuma ruɗin shaiɗan. Kuma abin bai lalacewar da za a ce ma ba za a iya gyara ba. Do Allah do Annabi ayi haƙuri.
To shikenan. Ni yanzu na baka umarni. Ka sake ta, ka rubuta takarda ka bata. Ka huta ka samu kwanciyar hankali. Ka gane? Saboda matar duk da bata tausayin mijinta bata da amfani a wajensa. Me amfaninta? Duk matar da bata tausayin mijinta ba mutum ne kirki ba.
Wallahi baba, ina son mijina. Ina tausayin sa. Wallahi tausayi ne kawai ta kadara. A gafarce ni na.
Kina tausayin mijinki kike masa wannan rashin mutuncin? To, ki sani yanzu ina tare da Sarki Suleiman. Ba za a ɗauko fa'izar ba. Tunda ke kika kutu-kutu kika aikata wannan abun, yanzu kuma ga abin da kike so, to ba za a yi wanda kike so ɗin ba. Kina tsammanin Allah yana bacci? Cikin wayanda ya halitta ma bayan nasa akwai wanda duk in kin gama wayan akan tafin hannunsa kike. Kuma ke ce zaki wa Allah wayo? Sha sha sha. To ki sani in ma baki sani ba daga yau. In kin zubar da tarbiyyar da aka yi miki a baya, to yau ina miki sabuwa. Duk wanda yake yin sharri to ya jira lokaci da Allah zai maganinsa. To ranka ya daɗe, yanzu tun da haka ne abun ya zama, na fita daga wannan maganar gaba ɗaya, kar a ma sake nema na da ita.
Da ni da kai sai mun haɗa kai a gidan nan. Yaranka da yarana ana faɗa. Saboda haka sai mun samu daidaituwa. In ba haka ba an dinga uwa kuturwa kaka mai ya kenan.
Gaskiya ne.
Ga yallaɓai na ji motsinsa. Ranka ya Allah ya ja zamanin.
Allah taimake ka.
Da ki barkatai. Sarki zanga. Zangan adalci, zangan alheri.
Amin.
Hadari sa gaban ka inda kake so.
Gaskiya ne.
Allah iji kan mahaifiyarka Gimbiya Kutul Kulubi mai babban ɗaki. Ya sarki waziri an amanu. Jika taita. Mahaifiyarka ce a Maka, ranka ya daɗe, a sauka lafiya.
Amin.
Ita ce ta fara siyan gwal da zinare.
Gaskiya ne.
Larabawa suka ce wannan mace a Afirka aka ce haza sayyidul Qutul Qulubi.
Gaskiya ne.
Nasa'ul Qutul Qulubi. mace Sarki.
Allah ya taimake ka.
Eh, Allah ya taimake ka.
Amin dai.
Ai da ba dan akwai wani abu ba, wallahi sai ya mana kyauta.
Shi yasa na ga ya fito ransa.
Ai gajeren kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Akan rabon kuɗi fa ya durƙushe. Shi nan bayan sa ma sha yake ku ba su, ku ba su, ku ba su.
Gaskiya ne.
To duk yanda aka yi a gidan nan, sarkin dogare ta bakin turawa, something must be happen.
Ba ga lokacin da ya zo wancan karan ba?
Eh.
Irin kyautan da ya mana a gidan nan?
Wallahi tallahi.
Network provider sun tabbatar min da cewar ba sa ɗaukar muryar kowa. Don haka ba su da wani dukkan wani conversation da tafi da yi da mutanen Yamma.
Ai dama ba su da damar ɗaukar muryar mutane in ba an ba su court order ba. Da haka yanzu za ka karɓi note ne, za ka je kai kotu, sai su baka order, sai ka kai musu. Kuma ina ganin yanzu ne ma ya kamata a ce ka tafi da wuri, saboda muna da buƙatar mu san ƙulle-ƙullen da yake yi a waya. Dan ina da buƙatar mu samu ƙwaƙƙwarar hujja kafin mu fara caji a cikin gidansa.
Okay, sir.
Zuwa yanzu dai kana nufin bai yi making contact da kowa ba?
Eh, gaskiya dai a 'yan kwanakin nan gaba ɗaya baya zuwa ko'ina daga gida sai fada. Sannan kuma bai haɗu da wata baƙuwar fuska ba.
So ina ganin ba damuwa, abin dai da ya kamata ka mai da hankali, bana so a riƙa jan ƙafa. Yawwa, saboda yanayin da abubuwan suke.
Okay, sir.
Kuma ka kula sosai kar ya san cewa ana bibiyarsa.
Okay, sir.
Shikenan. Ka je ka karɓa sai ka abu.
Wallahi Allah kaɗai san irin daɗin da nake ji. Amma yanzu duk ƙasar da muka so mu samun visa za mu ɗunguma mu yi can. Dole mu je mu yi ta yawo a ƙasashen duniya daban-daban. Ke in na so mu yawo da ke, wallahi sai kin gaji.
To godiya nake, ranka ya daɗe. Sultan.
Ah.
Ashe 'yar gidan ɓarayin iyaka, ashe kina zaune a nan? Ani ban kula ba ma kina zaune a nan guraren ai. Kin san wannan 'yar ɓarayi ce. Iyayenta su suka ƙwace mana iyakan Beko, gurin da muka gada tun kaka da kakanni, gurin da kaf ƙasan nan babu inda ya kai shi arzikin ma'adanai. Suka yi kutun-kutun suka sace saboda ɓarayi ne.
Idan kuma baƙin ciki kake so ka saka na ciki, ka saka iyayena. Wallahi yanzu babu abin da ya rage. Burinka ya cika. Don Allah, ina so ka bar ni in tafi gaban iyayena. Ka taimaka min, Sultan.
Yayya Fa'iza, yayya Fa'iza. Ah, to ai kin yi sauri ai Fa'iza. Ba za ki bari har sai kin haihu ba tukuna, kin haifa min jika. Ki bari mana sai kin haihu, kin haifa min magaji. Kamar yadda kuka tsara da ke da uwar taki. Ai kin san wato masoya sun ɗauke ni gara. Sun zata za su wanke ni. Wai ni ne take so mu haihu da ita. Saboda ɗan da za ta haifa ya zama magaji, ya zama sarkin Yamama. To bari ki ji. Ni na fi ƙarfin mu haɗa zuri'a da sarkin Gusa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Never! Ni in haɗa jini da ku? Allah kiyaye. Masoyiya.
Ranka ya daɗe.
Ki albarka.
Amin summa amin.
Allah ya sanyaya zuciyar Fulanin Gabas. Wallahi baki san yadda muka shiga damuwa ba, ganin yadda kika shiga damuwa a gidan nan. Yau ke ce hada zubar da hawaye? Wallahi duka hadiman gidan nan mun yi tsamo-tsamo kamar awakan da ruwa ya yi wa duka. Ranke daɗe. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da ya same mu.
Jakadiya.
Allah baki yawan rai.
Duniya ta yi min baƙin ƙirin. Duk inda na waiga sai duhu nake gani. Mai martaba mijina ya tsane ni. Ubana mai martaba Sarkin Sanga yana fushi da ni. ‘Yata tana can Yamama. An mai da ita baiwa. Da Allah, yaya zan yi? Menene zan yi da zan samu sanyi a zuciyata?
Allah ya baki yawan rai. Al'amarin ne gabaki ɗaya ya fi ƙarfin tunaninmu. Komai ya rikice, wanda duk wani mai ba da shawara bai ma san ta inda zai fara badawa ba. Amma dai ranki daɗe.
Ina jinki.
To, shawara ɗaya zan iya bayarwa.
Na san zuwa wani lokaci dole za mu rabu. Dole za ki tafi ki bar Yamama. Amma kafin ki tafi, dole sai an miki gwajin ciki, an tabbatar babu ciki a cikinki. Sai ki kama hanya. Yalla ki tafiyanki.
Don Allah ka sake ni yanzu, Sultan. Ka sa a maida ni gidanmu. Idan ma ɗaukan fansa ne, yanzu me ya rage?
Ha, Faiza, to idan ni na gama ɗaukan fansa, to matata fa? Ita ma na san kina so ta yafe miki ko? Ko ba kya so? Idan har kina so ta yafe miki, sai kin zo kin durƙusa a gabanta.
Kin kama kafanta, ki ba ta haƙuri, sai ta yafe miki.
Sultan?
Yes.
Ka ce na durƙusa? Ashe ma ba a gidan sarauta aka haife ni ba. Da dai a ce kai ne, zan durƙusa maka har fiye da haka ma. Amma wallahi wannan ba zan durƙusa mata ba. Ko da za a yagi naman jikina ana yankawa, ana cifarwa, wallahi ba zan durƙusa mata ba. Sai dai idan kashe ni za a yi, a durƙusar da gawata.
It's all right. You never see anything new. An zo a ci banza, banza ba ta samu ba. Masoya, wallahi ba ta ga komai ba.
Ni wallahi da ma ƙyale ta kai kawai, saboda ni gaba ɗaya so nake in shafa tarihin mutanen kusa a rayuwata.
It's alright. Kar ki damu masoyiya. Za mu sallame ta ta tafi. Amma sai mun ɗau fansa a kanta. Sai mu shimfiɗa sabuwar rayuwa. Mu ci gaba da cin duniyar mu da tsinki.
To ranka ya daɗe, duk abin da ka ce ai haka za a yi.
My princess.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na kamfanin data na Cash Pay Soap. Don Allah ku tafa masa. Ambassador, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Ni ne CEO na Kashful Alil.
Cash Pay Sub.
A matsayina na ambassador ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya.
Cash Pay Sub,
Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal.
yadda Cash Pay Sub
Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Alil, ni da ma'aikatana muna amfani da Cash Pay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali, ba kamar yadda aka saba ba.
Sub Yadda Cash Pay Sub
ba ta cajin naira ɗaya ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Cash Pay Sub,
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana.
Cash Pay Sub.
Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin ya kuma ki ci moriyarsa.
Cash Pay Sub
Bayan kin yi rijista na sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane.
Cash Pay Sub,
Daga nan sai su buɗe Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Cash Pay Sub.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Ki ƙasƙantar da kanki ranki ya daɗe, ki lallaɓa shi. Idan har ya aminta a yau za a dawo da Gimbiya. Tun da dai ba a zaman aure a dole.
Hadiya, mai martaba ya tsane ni. Babu haƙurin da zan bashi da zai tasiri a zuciyarsa, saboda ya gama gane hali.
Barka da shigowa ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe. Na san na yi kuskure, na yi laifi, na yi wauta, na yi rashin mutunci. Amma don Allah ka sa a je ya mama a ɗauko min Fa'iza.
Ke Maryam.
Na'am.
Ko ke a zatonki ji kike kin fi ni san Fa'iza. So yadda kike mata ko kusa da nawa ba za ta zo ba, saboda ni ita kaɗai nake da a duniya, wa nake da shi in ba ita ba.
Ka gafarce ni ranka ya daɗe. Da kana son ta, ba za ka bar ta a cikin halin da take ciki ba.
Aike irin soyayyar da kike mata, soyayya ce kike mata sosai, shi yasa kika kai ta ga halaka. Saboda haka duk abin da ya faru da Fa'iza ke ce sila. Tun farko me nake ƙauna ni mata, me nake son yi mata? Ina ƙoƙari ne in kare mata martabarta da ƙimarta da darajarta, amma kika ce a'a ba kya so, dole sai ta auri Sultan, sai ta haɗa jini da waɗanda ba sa son. Abin da nake ƙoƙarin in kenan. Ke kin sani ba na son aurenta da Sultan, amma kika ƙeƙashe ƙasa. Dole sai kin yi abin da kike so, har kike ganin cewa gara ki rasa komai da a fasa auren. Ai an yi auren, gashi nan kin gani.
Idan haka ne, me yasa za ka hukunta ta akan laifin da ba nata ba?
Ai ita ma da laifinta. Shi yasa nake so ku shiga cikin baƙin ciki. Nan ne za ku fahimci abin da nake faɗa muku da abin da tun farko na hango muku amma kuka rantsa ido.
Ka kai ƙarata wajen mahaifina. Ka ƙi ka tseratar da ‘yarka. Na baka haƙuri, na roƙe ka, amma ka ƙi ka haƙura.
Ba zan haƙura ba. Ko akwai mataki da za ki ɗauka? Na ƙi na haƙura.
Ba komai.
A'a,
Ai kina iya ɗaukan mataki, kuma ina so ki sani ina kan bakana. Idan kika ga Fa'iza ta shigo gidan nan, ta taka kafarta a gidan nan, sai in Sultan ne ya sake ta. Get that into your stocky skull. Kaga, ka kira mu ma'azamu ku taho tare. Eh, ni zan dan kwanta, zan kwanta kaɗan. Eh, zan dan kwanta in huta. Bayan lasa sai ku zo. Ba da.
Yanzu me naka tsarin game da wannan matan naka biyu?
It's alright. Ita Fa'iza zan sake ta zuwa wani lokaci idan na cimma abin da nake so in cimma a kanta.
Me ka shirya yi a kanta, kuma zuwa wani lokaci za ka sake ta?
Aƙalla nan da wata guda. Amma sai ta durƙusa a gaban Binta ta riƙe ƙafafuwanta ta ba ta haƙuri.
Fa'iza 'yar sarkin Gusa ta durƙusa a gaban wata 'yar talakawa ta ba da haƙuri?
Ai ba wani abu bane ai. Burina shine labarin ya isa Gusa. Iyayenta su ji zafin abin, su ji kamar an soka musu mashi a zuciyarsu. Kamar dai yadda ka ji a lokacin da aka sauke ka daga karagar mulki.
Sultan kenan. Amma zan so dai ka canja wani hukunci. Saboda kai ɗan sarauta ne, ka san kima da darajar masarauta. Ka sa 'yar sarki ta duƙa wa 'yar talaka. Ka canja tunani, amma wannan sam bai yi ba.
Ai ba a matsayinta na 'yar talaka za ta ba ta haƙuri ba, a'a. A matsayinta ta matata, matar Sultan na Yamama.
Kana nufin ita ce matar da za ka rayu da ita ta haifa maka 'ya'ya?
Ko zan ƙara aure, ina so lalle in ci gaba da zama da ita Bintu, saboda Yarima Bello ya ci gaba da jin zafi a ranshi har abada.
Ya za ka yi da Safwanatu 'yar sarkin Dasura?
Ita za ta zo a ta biyu.
Amma dai ka san matsayinsu ba zai taɓa zama ɗaya da 'yar talaka ba ko? Kuma ba zan so ɗan da za ka haifa ya fito daga tsatson ita waccan 'yar talakawan ba.
An kai daɗe, duk yadda ka ce haka nan za a yi.
Sultan, ina ƙyale ka kana yin abin da ka ga dama saboda ina son farin cikinka. Ba na son ɓacin ranka, amma fa ina so ka sani sarki sarki ne. Ɗan sarki ma ɗan sarki ne. Duk abin da za ka yi, kar ka manta da matsayinka.
It's all right.
A halin da ake ciki a yanzu ba ni da nutsuwa. Zan gudanar da mulki kamar yadda ya kamata. Jama'ata suna da buƙatar lokacina da irin tsarin mulkina da kyautatawata da abin da suke gani adalci ne a gare su. To amma kuma a yanayin da nake ba na jin zan iya ba su abin da ya kamata a ce na ba su. Hasali ma nakan kwana na wuni ba tare da na tuna da jama'ata ba da al'umman da nake mulka.
Allah ya ƙara maka lafiya, ranka ya daɗe.
To lafiya na jiki alhamdulillah. Amma Yarima, ba na jin zan iya ci gaba da gudanar da sarautar Gusa kamar yadda ya kamata. Sannan kuma ina so in nuna wa Fulani iyakarta, in nuna mata duniya ba bakin komai yake ba. Bello, Mu'azzam, ina so zan yi wani abu, kuma ina fata za ku amince mu.
Insha Allah duk abin da ka zo da shi za mu karɓa. Mun san ba za ka taɓa zuwa da komai ba sai alkhairi.
Ina so zan yi murabus daga sarautar Gusa.
Na so kai Bello, kai za ka zama sabon sarki, kai za ka yi sarautar Gusa, kai za ka hau karagar da zan bari. Ni kuma zan zauna tare da kai. Shawara idan an buƙata daga gare ni zan bayar. Wannan abin da zan aikata ko ba komai zai tilasta Fulani dole sai ta bar fada. Ni kuma insha Allah zan tafi ƙasa mai tsarki in je in zauna in samu lokaci har sai ƙura ta lafa. Zan zo in dawo in zauna tare da kai a fada, ba a matsayin sarki ba, sai dai a matsayin mai baka shawara. A haka za mu zauna har mai rabawa ya raba.
Ba zan iya barin kai daɗe.
Amma yanzu ka ce min za ku min biyayya ga dukkanin abin da nufe ku da shi na alkhairi.
Ni dai ranka ya daɗe, wannan ba alkhairi ba ne a gare ni. Ba zan iya hawa kujerar sarauta ranka ya daɗe kana raye ba. Kai za ka ci gaba da hawa kujerar nan. Kai za ka ci gaba da wannan sarautar ranka ya daɗe har ƙarshen rayuwarka. Wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya ba.
Ba za ka iya ba. Idan ba za ka iya ba, ai kai za ka iya ko Ma'azam?
A'a, Allah ya taimake ka. Ba na fatan na mulke ka. A gafarce ni ranka ya daɗe.
Shikenan, ku tashi ku tafi.
Allah ya ƙara ma lafiya. Akwai yadda za a yi. Akwai yadda za mu yi farin cikin kai da auren kai daɗe. Ba sai mun bi ta wannan hanyar ba.
Kada ku damu. Na san abin da zan yi.
Ranka ya daɗe. Fulani da Fa'iza sun yi kuskure. Amma ai mu ma kanmu mun taɓa saɓa maka. Kuma ranka ya daɗe kai mai haƙuri ne, mai yafiya. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Mun san yadda za mu yi mu dawo da Fa'iza. Kuma na tabbata dukkansu za su yi nadama kuma su nemi gafararka. Insha Allahu idan aka yi haƙuri aka yafi juna, za a samu yarda da farin ciki a cikin wannan zuri'a tamu mai albarka.
Yarima, na tsani Fulani. Ba na son ganinta. Wallahi ban jin a zuciyata zan sake son ta har abada. A yanzu ko fuskarta ba na son gani. Ko da Faiza ta dawo, wataƙila zan iya ba zuciyata haƙuri mu zauna mu fahimci juna da ita. Domin na san mahaifiyarta Fulani ce ta ziga ta, ta ɗauki zigan. Ma kaga ita Fulani, ban jin zan sake sauraron ta. Babu ni babu ita har abada. Ko kuma tunda kun ƙi amincewa da buƙatata, shikenan, sai an jima.
Mu'azzam, ya kamata mu san yadda za mu yi mu dawo da farin cikin mai martaba.
Ƙawata, manta da maganar Yarima. Duk wata damuwata tana gushewa ne nan take a duk lokacin da na saka tuwon Mai Kwabo Masalina a gabana, haɗin garin masara da alkama. Loma ta farko, sa nishaɗi. Loma ta biyu, sa murmushi. Loma ta uku, sa ƙoshi. Loma ta huɗu, sai hamdala. Ƙawata, ki gwada garin Mai Kobo Masalina. Ba iya tuwo kaɗai ake amfani da shi ba, har da waina da kuma sauran dabarunmu na mata.
Mai Kobo Masalina, tabbataccen inganci.
Algazar Venture.
Ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, ku ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Allah ya Allah.
Yanzu muka yi wa su baba, sun ce jibi za su taso insha Allah.
Ah, to alhamdulillah, Ubangiji Allah ya kawo su lafiya.
Amin amin.
Haris, ina ganin ya kamata a ce ka san halin da muke ciki domin watakila za ka iya ba mu shawarar da za ta amfane mu.
Shawara irin ta yayan sarakai ai ban da idea.
Wannan ai ba abu ba ne na mulki ko wani abu. Ita shawara ai kowa zai iya ba da ita. Kuma ina ganin watakila shawarar da za ka ba mu ɗin ta ba mu mafita.
Allah ya ba mu hikima da basirar warware al'amarin.
Amin.
Ranke daɗe, haƙuri zaki, ki yi haƙuri, kar ki jawo mana ki ɓata mana aiki.
Ni ba fursuna ba, amma ina ci wallahi yau a kusa zan kwana. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Na gaji wallahi.
Ranke daɗe, ba fa buɗe miki kofan zasi ba. Ki yi haƙuri ki dawo.
Yi haƙuri ki dawo.
Ranke daɗe.
Dan Allah matsa mun in wuce.
Ranke daɗe, ki haƙuri. Babu hanyar fita cikin gidan nan. Ki haƙuri kawai ki koma.
Wallahi babu uban da ya isa ya hana ni fita a gidan nan. Yau ko me za a yi sai na bar gidan nan wallahi.
Ranke daɗe. Gidan nan a rufe yake, kuma kin ga katangan nan ba za ki haura shi ba. Saboda haka ki koma kawai zai fi miki. In lokacin fitan ki za ki fita. Amma a yanzu kam babu wanda ya isa ya baki dama ki fita cikin gidan nan. Saboda Sultan ya sa doka, ba wanda ya isa ya karya shi ko shi waye ne.
Sannu bakin azzalimi, wallahi sai na fita. Jama'a, ku taimaka min! Za su kashe ni! Wallahi sai na fita!
Ranke daɗe, ki yi haƙuri, wallahi ihun nan ba zai miki komai ba, babu wanda zai je ki balle ya kawo miki ɗauki. Ki haƙuri.
Jama'a, ku taimaka mini, kuma za. Allah, kuma za. Wallahi sai na fita.
Yi haƙuri, yi haƙuri, ki koma kawai.
Ku taimaka min! Waya!
Kin ga na gaya miki ki daina haɗa kayan nan. Sai gobe in Allah kai miki haɗa, tunda dai tafiyan nan jibi ne.
Umma,
Ki bar ni kawai in gama shirya kayana, kin ga gobe zaman jiran jibi kawai zan yi.
Zaman jiran jibin kuma shikenan ya zama wani aiki?
Umma, dole in zauna in yi refreshing kwakwalwata, in yi tunanin idan na je can kuma me zan yi.
Wai me kike nufi ne? Kina ta faman haɗa kaya da yawa haka, ina za ki je da wannan uban kayan?
Ana ce miki idan na je ba zan dawo ba.
To, ki ce min shikenan idan kin tafi can za ki canza wasu iyayen, ba mu da labari.
Ba canjawa zan yi ba. Kawai zan je ne zaman neman lada da kuma albarka.
Wai me kike nufi ne? Ni fa ban gane abin da kike nufi ba.
Umma, ki tambayi Yaya Haris, mun yi wata magana da shi. Amma dai kawai ba lalle idan na je ba in dawo.
Shikenan ki ce in kin tafi can shikenan za ki koma can da zama.
Kawai ni abin da nake so da ke shi ne, kawai ki man addu'a. Ki dinga ma addu'a a zuciyarki, ki rinka cewa amin amin.
A'a, ina ko zan ce amin tunda ban san abin da zuciya za ta fitar ba. Sai in kama cewa amin?
Amma dai kin san ba zan ƙulla sharri ba ko?
Na sani, amma idan har kina so na ce amin, to ki furta abin da yake cikin bakinki. In ji menene sannan in ce miki amin.
Ni dai na san ba zan dawo ba.
A'a, ikon Allah.
Idan kuka samu babba wanda yake jin maganar shi sosai, wataƙila zai iya tankwara shi ya yafe wa Fa'iza a je a ɗauko ta. Ko bai amince ba, in dai akwai yadda za a yi, to ya kamata a raba ta da garin can. Idan ya so kuma daga baya sai ku san yadda za ku sulhunta tsakaninsu da mai martaba.
Wajen wa za mu je, Mu'azzam? Domin gaskiya zaman Fa'iza a Yamama yana ƙona wa mai martaba rai. Kawai zuciya yi, so yake sai sun gama gane kurakuransu.
Ai yaya, ko iya yanzu sun gane kuransu. Ni dai gaskiya na yarda da shawarar Haris akan a samu wani babba tsayayye ya shiga magana.
Ai kuwa ina ganin sai dai idan Sabi'u Dawaki za mu samu.
To ai yaya, Dawaki fa yayi iyayensa akan ya hana auren. Amma ina abin ya ci tura, ba na tunanin zai iya shiga wannan magana.
Ba sai ya amince ba. Sabi'u Dawaki yana da damar da zai anso Fa'iza daga hannun Sultan. Ko da ƙarfin gwamnati ne, Sabi'u Dawaki zai iya wannan aikin.
Kuma fa da ka kawo wannan shawarar, ka san cewa yanzu suna jituwa da gwamna Ibrahim Masu?
Mu'azzam, Za mu je wajen Sabi'u Dawaki, amma ba maganar Fa'iza kaɗai za mu je da ita ba.
Na'am. To yaya, wacce magana za mu yi da Sabi'u Dawaki idan ba wannan maganar ba?
Mu'azzam, insha Allah sai na kawo ƙarshen mulkin Sarki Abdulaziz na Yamama.
To amma yaya, ta yaya?
Za ka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranki ya daɗe. Wallahi haƙuri fa zaki, don ko kukan jini zaki, ko ɗaure ke ce a yi, wallahi ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, sai an ɗaure ki.
Duk duniya babu wanda suke tsoro kamar Sultan. Ki share hawayenki, ki miƙa komai ga Allah.
Gimbiya Fa'iza.
Baƙar ƙaddara, 'yar matsiyata, macijiya mai mugun nufi, Binta, Allah ya tsine miki.
Ai kin fi kowa sanin cewa ni ba azzaluma ba ce, sannan ke zaki ba da shaidar haka.
Ban taɓa ganin muguwar ɗiya munafuka mai farraka gida da 'yan uwa irin ki ba. Ki da kika auri ƙani, kika mai da yaya shashasha, kuma kika kashe auren, kika auri yayan a sirrance. Ki da kina kallo dangi suka shiga ruɗani a kanki, kika saka mai martaba ya Allah wadai da Yarima. Har ya bar kusa ya koma wani ƙauyen da zama. A kan ki fa mahaifina ya kwanta rashin lafiyar da sai da aka sake ki ya dawo hayyacinsa. Ke ce kuka haɗa baki da Sultan aka lallaɓa aka auro ni domin ku saka baƙin ciki da ruɗani a fadar Gusa.
Idan ma na aikata hakan, na tabbata kaddara ce take mun komai, sannan ban yi da niyya ba. Amma ke babu irin gaba da tsanar da baku nuna min ba. Ke kika ba da ƙwaya da na sha har ciki na ya zube. Sannan kika tura wasu ƙattai su tara hanya domin su kashe ni da 'yar uwata Halima.
Ban tura kowa ya kashe ku ba, amma da zan samu damar yin hakan, wallahi da sai na yi.
Me yasa kike musu akan abin da kika aikata, Fa'iza? Bayan su wa'inda kika turo su da kansu suka ce ke kika aiko su su aikata hakan. A lokacin da suke ƙoƙarin yi mana fyaɗe, a lokacin suka faɗi haka.
Ai kin san ba tsoron ki nake ji ba. Ko yanzu zan samu dama Bintu, zan iya sa a hallaka ki. Amma waɗancan da suka yi ƙarya da sunana, na so a ce ni na tura su. Kash, na so a ce buƙatar su ta biya a kanki Bintu.
Sai haƙuri Fa'iza, ba su samu dama ba. Allah ya aiko da Sultan ya tsiratar da mu cikin ikonsa. Wannan shine sanadiyyar haɗuwana da Sultan kuma ya share min hawayena.
Yanzu na gane inda komai ya samo asali.
Yadda ki sake min irin wannan abin saboda na fi ki matsayi da yanci a cikin gidan nan. Yanda Sultan zai bada umarni haka zan iya bada umarni a kanki.
Gaskiya ne 'yar talakawa, ai kin samu guri. Amma ki jira, ke ma naki lokacin kwasar takaicin baƙin cikin ya kusa zuwa. Ba dai Sultan ba ne? Shi tun asalinsa yanda ya taso bai ɗauki talaka a bakin komai ba. Bintu, shi ba kamar Bello ba ne. Ni da ke duka a cikin tarko muke.
Ai ni ko yanzu Sultan ya sake ni, burina ya cika, abu ɗaya kawai nake jira ya tabbata. Lokacin da zaki durƙusa a gabana ki riƙe ƙafafuna ki nemi gafarata. Idan kika yi hakan, zan sa Sultan ya sake ki, ki koma can gidanku wajen azzalumar mahaifiyarki da kuka haɗa kai da ita kuka cutar da ni.
Wallahi ko za a saka min bakin bindiga a goshina, ba zan taɓa durƙusa miki ba har abada Bintu.
Wallahi Fa'iza da kin mare ni, da na gwada miki ni renon tuwon dawa miyar kuka ce, ba da na falo ba.
Irin mota kake so? Honda, Mercedes, BMW da sauransu.
Kowane irin model kake so, samfuri, shekara, design da sauransu.
Shin sabuwa fil kake so ko direct Belgium? A'a, kana son wanda aka ɗan hau a Najeriya ko kuwa bidding kake so a yi maka?
Kowane irin tsarin mallaka kake so, biya nan take, ko kuma adashin gata, sannan har da kakara.
Abin da Kano Cars suke so, ka mallaki motan da kake so akan tsarin da kake so.
Kano Cars kamfanin sayar da motocin da ake so.
Ya tanadar muku da lafiyayyun motoci a farashi mai sauƙin da ya fi na ko'ina.
Maza garzaya Kano Cars Motors da yake number 25 Abdullahi Bayero a Kano, koko number 2 Jesse Jackson Street a Sokoro, Abuja.
Kano Cars na jin daɗin ka mallaki motar da kake so ko kuma ka zo kai canji a wurin.
Idan ka shirya, ka kira waɗannan lambobin wayar kamar haka, ko kuma ka nemi mu akan layukanmu na WhatsApp kamar haka.
Hello? Eh, sa musu 5 gig, yawwa. Su ma POS ka sa musu 2 gig, ya isa su har wata. Eh, yara ka sa musu, ka buɗe musu hotspot. Oye, kamfanin nan sa musu tera. Eh, sa musu 1 tera yayi. Yayi. Yawwa, ha. Abincin ma ba abin ka ci cikin salama ba.
Ranka daɗe, kuɗinka.
Gashi nan.
Amma ranka daɗe, mu a nan gurin muna fama da matsalan data. Da ka siya nan nan ya ƙare, ga kuma tsada. Amma kai na kana ta raba data kamar abin za kake samu.
A baka da labarin Suna Data?
Amma ya sahihancin kamfanin?
Ai Suna Data kamfanin data ce wacce take da gaskiya da kuma sahihancin kasuwanci. Kamar yadda manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yake cewa Sahihin ɗan kasuwa zai kasance tare da annabawa da shahidai da saddiƙai ranar alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi.
Kwarai kuwa, Tirmidhi ya rawaito shi.
Safin ɗinka.
Yawa. Ku yi downloading Sunna Data a Google Play Store.
DYO Trust gidan kamshi. DYO Trust gidan kamshi za mu je, gidan mata na kwalisa masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Rukayya Umar, wacce aka fi sani da Rukayya Dawayya, CEO ta Diwa Ultra 85 gidan kamshi, gidanku na mata 'yan kwalisa. Mata, ina so zan gabatar muku da kayayyakinmu da muke saidawa a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna saida turarukan wuta kala-kala. Muna saida su a pieces, kuma muna da turarukan wuta a farashin sari, wato wholesale. Muna delivering kayan mu worldwide. Muna gyaran jiki a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna kitso, muna lalle, muna da salon na musamman. Muna nan a jihar Kano. Muna saida duk wani kayan kamshi, muna saida kayan matan aure. A matsayin ki na mata aure, to kina buƙatar Diwa Ultra 85 gidan kamshi, domin duk abin da muke saidawa ya shafe ki, ke ma da ke kallo na ya shafe ki. Ku dai kawai ku ɗauki nambobin wayan mu. Ga nambar wayan mu na akan screen ɗin nan, ku yi mana magana. Ku kira mu a waya ko kuma mana magana a WhatsApp. Muna nan da handles ɗin mu a Instagram da TikTok da kuma YouTube, duka muna posting kayayyakin mu. Price list ɗin mu yana nan akan YouTube ɗin mu ko kuma Instagram ɗin mu, ko ina akwai price list ɗin mu da za ku iya ganin kayayyakin mu, ko kuma a WhatsApp ɗin mu. Diwa Ultra 85 gidan kamshi muna nan a jihar Kano. Muna nan ba 72 Lamido Road a cikin Nasarawa GRA a jihar Kano. Muna delivering kayan mu worldwide kamar da nake gaya muku. Turarukan wuta, turarukan jiki, skin care products, kayan amare, gyaran amare, muna gyaran jiki na amarya, muna shirya amare, muna shirya uwar gida, kuma muna shirya mai jego. Duk abin da kuke buƙata, ku dai ku ɗauki lambobin wayan mu. Muna tura kayan mu ko ina kamar da muke gaya muku. Muna da shi a farashin sari tun daga kan lita 1 har zuwa lita 100. Za mu iya baki kayan mu a farashin sari, kuma za mu tura miki shi duk inda kike. Kayan kamshi dai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kayan gyaran jiki yana da matuƙar muhimmanci a gurin kowace ƴa mace. Kayan matan aure yana ba da gudunmawa 100% a zamantakewa aure. Mata 'yan kwalisa, kar ku yi wasa da wannan dama. Diwa Ultra 85 gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata 'yan kwalisa. Ina godiya.
Wala haula wala quwwata illa billah. DYO Trust gidan kamshi.
Kai, ni fa tun ɗazu mai gidana sai kira na yake, wai yana so ya je ya cefanen sallah. Ce mishi bari a ga watan nan tukunna mana.
Wai wani wata ke magana akai, yar uwa?
Haba yar uwa, dama akwai wani wata da muke tsammani bayan watan sallah?
In dai watan sallah nake, kira shi ki ce kawai ya ci gaba da muku cefane. Saboda an riga da an ga wata.
An ga wata?
Kwarai kuwa da gaske. In har kuna tantama, kowa ya duba kafafen sada zumuntan shi.
Jama'a, network ɗina ya ƙi.
Amma ke yar uwa, da wani data kike amfani ne?
Da ASB data nake amfani.
ASB data?
Kwarai.
Kuwa da gaske, ASB Data ɗaya tamkar da dubu.
Wai yaya?
Maza je ka siya mana kayan abinci, an ga wata.
An ga wata? Alhamdulillah.
Wallahi an ga wata.
ASB Data suna sayar da data a cikin farashi mai rahusa, sannan za ku iya siyan katin waya na kowane irin layi. Ana iya biyan dukkanin bil na wuta da ruwa. Ana yin registration na NECO, JAMB da WAEC. Za ku iya sauke manhajar ASB Data akan Play Store ɗin wayoyinku da kuma App Store. Na gode.
Ranka ya daɗe, barkanku da asuba. Gaishe ku dogarai, gaishe ku dogarai. Ranka ya daɗe, sannun ku dai 'ya'yan sarki. Barka da fitowa, barka da tashi. Sannan ku kyawawa masu fara aniya. Ranka ya daɗe, wannan fita haka bakatatan da sassafe, ranka ya daɗe. Me ke faruwa ne, ranka ya daɗe?
Tafi da ba fa ko ina ne za a je da kai ba. Wannan fita ce wadda ba da kai za a fita ba, da Allah ka rabu da mu ba da.
Please, please, sir. I need your permission in order to come in with you.
To ba za a je da kai ba.
Sorry, sir.
Ko kai za ka gaya mana yadda za mu yi?
Sorry, sir. Ranka ya daɗe, for security reason. Dole ku samu defender.
To for security reason kai jami'in tsaro ne?
A'a, amma ai ni ina kula da tsaron ku, ni PA ne fa. PA, special advisor.
Waye baka
Mahaifinku shi ya ce in kula da rayuwarku tun kuna yara. Tuba nake yi, tuba nake yi, tuba nake yi, Yarima Bello, tuba nake Ma'azam. Ranka ya daɗe, ba zan shigo gaban mota ba ne? In shigo gaban mota a tafi da ni?
Gidan sarauta. Gidan sarauta.
Ai shi kenan, it's risky tafiyar ku.
Gidan sarauta.
Ni ne naka fa, ni ne naka fa. Ni ne naka tafi da Ma'azam. Ai daman na san tun da Bello ya dawo sai ya raba ni da Ma'azam, sai ya raba ni da shi. Amma wallahi tallahi Yarima Ma'azam sakarai ne shi, ba shi da dogon tunani, ba shi da hankali. Kana neman sarauta, ɗan uwanka yana nema, amma wai ku tafiya tare da shi, baka san zai iya poisoning ɗinka ba, ko ya baka wani abu, ko ya shirintar da kai ka kasa neman sarauta, shi ya samu. Babu komai. Abin da nake so mu tafi kai baka gane ba, amma babu komai. Do what you want.
Wai me kake ciki ne da 'yar gidan Tafida?
Ai yaya, magana ɗaya gidan Tafidan nan ka rabu da wannan maganar kawai, yanzu ba shine a gabana ba. Ni yanzu abin da yake gabana kawai samun lafiyar mai martaba.
Ka jingine kana nufin kowane lokaci za ka iya komawa ka ɗauko maganar kenan?
Eh to, zai wuya, duk da dai ina son ta a cikin raina. Amma tun da mai martaba baya so, kaga ko ya kamata na haƙura da ita.
Abin da ya kamata ka yi kenan dama, Mu'azzam. Mu daure mu fi ƙarfin zuciyarmu. Shi ne abin da yake gabanmu yanzu. Wallahi sai yanzu na gane. Kaga biye ma zuciya yana kai mutum ga faɗawa da na sani.
Ranka ya daɗe, a dai bar maganar nan kawai.
Ai dole ne a yi ta, saboda sai an faɗi laifi fa ake gyara gaba. Wallahi na yi nadamar auren Bintu da na yi. Abin da ya fi dacewa shine ko da ba ta son ka, tun da dai kun riga kun yi auren, kawai sai dai ku rabu. Amma ni bai kamata na sake zagayewa na aure ta ba. Har aka ɗaura auren ka da Bintu, wallahi ba ni da niyyar komai a kanta. Duk da ina jin santa, amma wallahi ita ce ta dinga bibiya ta da yaudara, da kisisina da abubuwa iri-iri. Sannan ta ƙi amincewa da kai, wai duk don ta mallake ni.
To ai yaya, wannan maganar da kake, zaman da muka yi a wuri ɗaya duk shine fa ya jawo wannan matsalolin fa.
A ƙarshe ta yi nasara, ni kuma na ci gaba da biye wa zuciya har na yi nisa a cikin santa. A taƙaice dai Mu'azzam, yau Bintu ce a gidan Sultan na Yamama a matsayin mata. Duk da ta san gabar da ke tsakaninmu. Mace? Kai, Allah da ya haɗa mu da tagari.
Ni dai yaya abu ɗaya nake so ka tabbatar min. Dan Allah yaya, kada auren nan da Bintu ta ya dame ka.
Daga lokacin da na samu labarin ta auri Sultan kuma da amincewarta, ba wai dole aka yi mata ba, tuntuni na cire ta a cikin raina. A yanzu dai zan iya cewa ko kaɗan bana jin ta a cikin raina, ta gama ficewa gaba ɗaya.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Hai. Kaga nan ma sallama ne ranar yake gaya min ashe duk gonakinmu ne nan. Yake ba mu taɓa zuwa gewaya tare ba.
Ni tafi da Umaru, ni tafi da Umaru, ni Ciroma zai kora daga kusa da shi. Haba Ciroma, mene maka? Mene maka Ciroma?
Wai yanzu duk inda kuke da Ciroma shi yake ƙoƙarin ya fice ka daga jikin shi?
Baby, kin ga yadda yake mun kuwa? Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, kamar ma bai taɓa sani na a rayuwarsa ba. Na ce idan ma laifi wani ya maka, bai kamata ka huce a kaina ba.
Gaskiya ne. To amma ko dai maganan Badariyan ya tashi ne.
Wa yake maganar Badariya? Ni ubanta ma ban isa komai ba a wajensa. Baya son ganina, baya ƙaunata. Shikenan komai ya wargaje. Everything is cut.
Badariya?
Baba, yanzu duk abin da muka tsara ya wargaje. Sarki ya samu lafiya. Ga Yarima ya dawo. Sannan kuma shi Ciroma Mu'azzam sai baya-baya yake da mu. Na mai message ya fi sau 10. Bai kula ni ba. Na kira shi a waya. Shi ma haka bai ɗauka ba.
Shikenan fulan ya watse. Everything is very scared.
Badariya, kinga, tashi ki shiga daga ciki tukunna. Za mu yi magana, tashi ki je. Tashi ki je, kin ji?
Baby, me isa kika kora man my daughter?
Ai ka san ba a magana a gaban yaro. Ni fa ba maganan Badariya da Ciroma ba ne ya dame ni. Ya kuka yi da 'yan sandan nan tukunna?
Ai ba su sake nema na ba. Na gaya miki bayan da suka iya da ni. Ai maganganun da na ta yi a can sun tsorata su. Kowa ya shiga taitayinsa. Daga sama har ƙasa ba yadda suka iya da ni. Ni ne dai nakin nan da baby. Tafi da sai dubu ta taru. Mijin gwamma rugubjigun mugun duka ko na lahira sai ya ji ka.
Allah ya kyauta, amma fa wallahi ka ba a hankali. Kar ka afka can ciki.
Ke, ni fa ba zan kamu ba. Na san yadda nake gudanar da al'amurana. I am very smart. Baby, look at me. Wai, wai, wai. Call your mind. Kai, amma dai Ciroma Allah ya kwashi. To ya ci arzikin kakansa Sarki Hashimu. Mun yi zamani da shi, mutumin kirki ne, duk irin zagon ƙasa da nake masa bai taɓa ganewa ba.
Wallahi ka dai iya bakinka.
Ana barin halar dan kunya.
To, hakika na ji daɗin yadda kuka zo da wannan shawara. Kuma kamar yadda kuka faɗa ne, ba yadda ban yi ba akan a dakatar da wannan auren, amma mai martaba ya ƙi sam, ya ce sai an ɗaura sakamakon ai yaran suna son junansu. Haka aka ɗaura. Amma daga ƙarshe ban ga laifin mai martaba ba. Saboda irin yadda matarsa ta dinga yi masa. Mun babu daɗin ji.
Ai sai dai a yi shiru kawai, uncle.
Wato abin da na fahimta dangane da gidanku, Fulani ita ce matsalar mai martaba sarki. Saboda a halin da ake ciki a yanzu, na ji a wata majiya cewar bata ƙi ma a ce sarki ya kwanta dama ba. Ku yi haƙuri, kun san mu 'yan siyasa kunnuwa ne da mu ta ko ta ko'ina.
Wallahi ranka ya daɗe, wannan maganar da ka faɗa haka take, domin ni shaida ne. Lokacin da mai martaba yake kwance bai da lafiya, wallahi babu irin rashin mutuncin da Fulani ba ta yi ba. Ta yi ta rashin mutunci, ta inda take ta shiga wallahi ba ta nan take fita ba, saboda ita kawai tunaninta mai martaba ba zai tashi ba.
Allah ya kyauta. To, a yanzu ina ganin zan yi magana da mai girma gwamna akan ya sami Sarki Abdulaziz ya masa magana akan ya samu ɗansa ya gaya masa cewa ya saki Fa'iza, tunda ba zaman Allah da Annabi suke yi ba.
To, Your Excellency, idan kuma suka ƙi kuma fa ya za a yi?
It's possible. Zai iya yin taurin kai a kai domin ba tun yanzu na san su da bijirewa maganan gwamnati ba. Ko a zamanin da nake gwamna mun sha fama da shi. Amma idan hakan ya ƙi faruwa, zan ɗauki maganar in kai ta sama. Zan je in samu mai girma shugaban ƙasa in nemi alfarmarsa da ya wa mai girma gwamna magana. Ya sa shi dolen dole sai ya yi yadda ake so yi.
To ranka ya daɗe. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amma ranka ya daɗe, ba wannan shine kaɗai abin da nake buƙata a Sultan ya saki Fa'iza ba.
To, Yarima, me kake da buƙata kuma?
Ranka ya daɗe, ina ganin ya kamata a taimaki mutanen Yamama.
Wani irin taimako?
A taimakon shine, ranka ya daɗe, ya kamata a raba su da mulkin Sarki Abdulaziz da ɗansa Sultan. Muddin wannan zuri'ar ce za su ci gaba da mulkar al'ummar Yamama, to haƙiƙa zalunci, ha'inci ba zai taɓa gushewa a wannan ƙasar ba.
Bello, tuɓe sarki da kake gani ba abu ne mai sauƙi ba. Ko ni nan da ka gani a zamanin ina gwamna, na tuɓe shi, amma bai daɗe bai dawo. Saboda abu ne wadda ba a yin shi kai tsaye sai an samu hujja mai ƙarfi da za a yi amfani da ita.
Haka ne ranka ya daɗe. Amma ina da shawara, Your Excellency.
Ina jin ka, mece ce shawarar?
Na yi bincike sosai. Na gane cewa kaso 70 cikin 100 na mutanen Yamama ba sa jin daɗi, ko kuma in ce ba sa goyon bayan wannan mulki da Sarki Abdulaziz yake tare da su.
So, ai a hakan suke zama tare da shi.
Ranka ya daɗe, ni ina ganin idan muka yi amfani da muryar jama'a, sa'an nan kuma gwamnati ta shigo ciki, za a iya ceton al'umma a raba mutanen Yamama da wannan mulki. Kuma akwai waɗansu wanda suka gaji mulkin Yamama, waɗanda suke mutanen kirki ne, mutanen arziki.
Yarima Bello, idan na fahimce ka, so kake mu playing politics a Yamama. Right?
Ranka ya daɗe, idan ka amince kenan. Za mu yi haka ne da kyakkyawan niyya domin kuma mu ceci al'ummar Yamama.
Good. Ciroma, muna tare?
Insha Allah.
To, yanzu tambayar da zan muku ta gaba shine, sarki ya san duk wannan shirye-shiryen da ake?
A'a ranka ya daɗe, bai sani ba.
To, yanzu ni abin da nake so da kai Yarima Bello, ka mun bayani dalla-dalla yadda zan gane tsarin da ka zo da shi.
Wallahi ban san inda suka je ba.
Amma dai tabbas akwai abin da suke shiryawa. Eh, na ce maka da Yarima da shi Ciroma ne suka fita. Ba komai ɗan masani, zan ci gaba da bincike sai na san inda suka je da kuma me suke shirin yi. Haba ɗan masani, shekaru sama da 30 daga Gusa ina kai rahoto Yamama. Ai duk abin da zan gaya muku sahihi ne, sai na tace shi. To babu komai. Ai 'yan sanda ba su san komai ba har yanzu. Wannan matsiyacin ya mutu, magana ta wuce. Na ce muku fa magana ta wuce, wancan matsiyacin ya mutu, bai gaya musu komai ba.
Tafida.
Zan kira ka, zan kira ka. Gwamma, gwamma, wallahi take your time. Na sha gaya miki a duk lokacin da kika ga na shigo ɗaki ranar Asabar da misalin ƙarfe 5 na yammacin wannan lokaci, to kar ki shigo. Domin a wannan lokacin nake kai weekly report.
Wallahi Tafida. Gara ka daina kai wannan rahoton. Za ka fi samun kwanciyar hankali kai kanka wallahi.
Da kwamiyarki ta daina kauri kuma da kuma kin daina ɗaura atamfofi da sarƙar gwal. An gaya miki arzikin da kike ci duk na Gusa ne? Ai na rahoton da nake kaiwa ne. Amma dai ‘yar gwameme na, dan Allah ke gum da bakinki. Duk Gusa ba wanda ya san wannan abun sai ke, ‘yan gwameme na.
Allah ya kyauta.
Amin. A haba, shekaru sama da 30 ina kai rahoto Yamama. Ai duk abin da nake gaya muku sahihi ne.
Amma har yanzu 'yan sanda ba su bankaɗo maganan komai akan sarki ba?
'Yan sanda ba su san komai ba har yanzu.
Ka dai kiyaye duk abin da ya faru da kai, kada ka kuskura ka kira sunan sarki ko sultan ko fadan Yamama.
Na ce muku magana ta mutu, wancan matsiyacin ya mutu, bai gaya musu komai ba.
Tafida, ka dai kiyaye abin da nake gaya ma.
Ina martaba masarautar Yamama yadda ba ka tunani, ɗan masani.
Shikenan.
DSP, lokaci yayi da za mu arresting ɗin Tafidan Gusa. Ba fa gayyata ba fa, arrest za ku yi kuma a yau ɗin nan.
An gama sa.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Kaga series ɗin nan ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na taki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi yasa na ɗauko ki na ga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin da suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh, kama wasan namu ne kake kalla ne?
Gashi na mun ci ɗaya.
To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in siya ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni datan kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa. Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata.
Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Tambura na alfarma in yi baituka na alfarma Alhaji Aminu Algazaru Allah.
Gidan sarauta. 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 Gidan sarauta.